أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Baya ka yan uwa musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na zauna ne a yanzu domin miƙa saƙo na jinjina da kuma godiya da kuma wani ɗan tsokaci kaɗan dangane da saƙo da wani cikin yayinmu masu ƙoƙarin karantarwa a wannan jiha tamu ta Bauchi ya yi. Nake so insha Allahu ta'ala, saƙon na da giɓe, na da ɓangare biyu. Ɓangare na farko shine ɗan tsokaci akan gyaran da shi yayanmu Prof ya yi. Allah ya saka masa da alkhairi dangane da irin abubuwan da suka afku da wanda suke ta yawo a social media. Sannan kuma gaba na ƙarshe shine gaba akan gyararraki da aka yi ta yi, wanda nake son yi addu'a mu wa'inda suka yi, insha Allahu ta'ala Allah ya saka musu da alkhairi, dan wannan ita ce amana na ilimi. Kuma insha Allahu ta'ala wasu sakonnin sun kai mun da inda yake akwai gyara, insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari mu gyara. Yayin mu waɗanda suka yi mana gyara, su Sheikh Aliyu Abdallah, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Su Malam Suleiman Manzo, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah madaukakin sarki, da ma waɗanda ma ba sa cikin wannan jiha, ina yi addu'a Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan shine amana na ilimi. Zan iya cewa a wannan shekara gaskiya, ko a cikin watan nan, babu cikin ɗaliban ilimi ƙanana, dan iya ce babu wanda Allah maɗaukakin sarki ya masa gata irin gatan da aka mun gaskiya. Don wannan ya ƙara mun ƙaimi matuƙa sosai. Ina godiya, kuma wannan zaburarwa ne kan kurakuran da mutum yake yi ƙoƙari ya gyara. Ci gaba da haƙuri da mu insha Allahu ta'ala. Wayannan ƴan kurakurai da ake kallo, insha Allahu ana tafiya ne ana daɗa nuna. In Allah ya da watan wata rana ba za a yi su ba. In na zo bayani akan wancan, insha Allahu ta'ala zan yi bayani akai. Gaban da nake so in ɗauko shine gaba na gyara da yayanmu Prof a wannan jiha tamu yayi. So yayi magana, yayi gyararraki da yawa da nasihu, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma abu biyu nake so in ɗan yi tsokaci a kai. Saura wanda na ji na gyara ne, insha Allah ta'ala ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake ni wajen karɓan wannan gyara ɗin. Amma akwai abu biyu da nake son yi magana a kai. Abu na farko shine akwai abin da Prof ya faɗa, yayanmu Allah ya ƙara masa lafiya. Ya yi bayani akan cewa wannan abubuwan da suke faruwa, yake cewa wannan shi a fahimtansa siffa ne na 'yan bid'a. So shi ne nake so in yi bayani akai. Na san akwai littattafai da yawa na magabata wanda suka yi bayani akan siffofin 'yan bid'a, har kuma malamai na zamani wanda zan ɗaga su insha Allahu ta'ala mu yi bayani akai. Ni dai ban tarar da ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai ko na wannan zamanin wanda ya zauna yake magana akan a yau akwai wani mutum ko malami wanda idan aka baka, in wani malami ya ɗauko shawari ya baka, ka ƙi karɓan shawarinsa, to ka zamo ɗan bid'a ba. Wannan ni ban taɓa ji ba. To shine nake so insha Allahu ta'ala in karanta abin da na taɓa ji. Yayan mu Prof insha Allahu sai yayi ƙoƙari ya ƙarar da mu, saboda mu ɗalibai ne, kaga ko ba komi insha Allahu ta'ala za mu ƙaru. Allah ya saka masa da alkhairi. Na san akwai wato ainihin risala da Imam Ruhaili, Dr. Ibrahim Ruhaili ya rubuta, mai taken mawqifu ahli sunnati wal jama'a min ahli al-ahwa'i wal biɗa. Yayi magana akan matsaya na ahli sunna wal jama'a da suke da shi dangane da 'yan son zuciya da 'yan biɗa. A ciki ya faɗi wasu abubuwa wanda malamai suka kasa su a matsayin su ne sifat wa simat min ahli bida'i. Wannan su nake son karanta, wancan kuma sai in daga littattafai na magabata mu yi ishara akai. Allah ya datar da mu.
Daga ciki abu na farko, ba mu ji Imamu Ruhaili ya yi ishara akan cewa inda malami zai baka shawari ka ki ɗaukan shawarinsa ka zamo ɗan biɗa ba, kamar yadda yayan mu Prof ya faɗa, ba mu ji haka ba. So shine nake so zan karanto abin da ilimi ya tabbatar. Ta yiwa karatunmu bai je ba, tunda karatunmu bai je ba da buƙatan Prof ya fito ya tabbatar da littafi da ya ga inda aka ce da zaran aka ce ga wani malami nan a ƙasa ko a jiha yana da wata fahimta dangane da wani littafi, ya ce ba za ka karanta ba, in ka ce ka ƙi ɗaukan shawarin wannan malami ka zamo ɗan bida'a. Wannan nake nema a cikin littafi. Yana daga cikin sifat ahlul biɗa, sifatu ahlul bida'i ya zamo cewa wato ainihin sai idan ka ƙi karanta, in ka ƙi bin shawarin wani malami ka zamo ɗan bida'a. Amma dai ga sunan a jere, kuma yana da kyau gaskiya malam ya ɗaga littafi, prof ya ɗaga littafi ya tabbatar da inda malamai suka yi bayani cewa ka ƙi ɗaukan shawarin wani malami kai ɗan biɗa ne. Allah ya kyauta. Daga cikin abin da Imam Ruhaili ya kawo, ya ce akwai alfirqa, a samu ƙungiya. Samun ƙungiya hanya ce ta farko da take gwada cewa mutum yana ɗauke da siffofi irin na 'yan biɗa. Kuma ya kawo aya da ya ce Allah maɗaukakin sarki na faɗa, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Kenan ashe kasantuwan mutum ya zamo na yin ƙungiya hanya ce ta farko yana cikin sifati ahlil biɗa. Kaga ni ba na ƙungiya, kaga kenan a nan wajen ko ba komi a cikin muwasafat da Imam Ruhaili yasa ya wato ainihin faɗa na fita a cikin ɗaya. Wannan kenan. Abu na gaba akwai wato ainihin ittiba'ul hawa, bin son zuciya. Bin son zuciya yana ɗaya daga cikin abin da ke mai da mutum ɗan biɗa. Wannan bin son zuciyan ba kai ne za ka yi bayani ba. Ya kawo aya da ya ce Allah maɗaukakin sarki na faɗa, afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin, Suratul Jasiya. Sannan ya kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle al'ummata za su rabu kaso 72. Wato ainihin dukkaninsu za su kasance wuta za su je sai dai guda ɗaya. Sai kawo riwayan Imamu Darimi da ya ishara akan wannan. Saboda haka kenan ashe hanya na biyu da zai sa mutum ya zamo dan biɗa ba wai dan ya ki ɗaukar maganar malamin ka ba ne, ba wai dan ya ki jin shawarin ka ba ne, a'a, sai ya zamo ya karkata zuwa ga ƙungiya. Dan yin ƙungiya haramun ne a addinin musulunci. Saboda haka samun kansa a cikin ƙungiya ɗaya ne daga cikin siffofi na 'yan biɗa. Abu na biyu, bin son zuciya alhalin ga nassi yana sa mutum ya zama dan biɗa, ya ɗauki siffa irin na 'yan biɗa. Shine kamar misali ɗaukan hoto, ga nassi ƙarara da yake nuna akan ɗaukan hoto haramun ne, to sai mutum ya bi son zuciyarsa. A da mun ɗauru akan wancan fahimta, daga baya mun zo mun gane cewa bayi da asali, mun bari. Jan carbi mutum ya gane son zuciya ne, ga nassi ƙarara da ke nuni akan cewa ku yi da yatsan ku, amma sai mutum ya fake da wancan sai ya je wani waje. So saboda haka kenan ashe yin ƙungiya hanya ce ta farko da siffofi irin na 'yan biɗa. Ba in ji ni ba, in ji wato ainihin Imamun Ruhaili. Kar in ji an zo an ce kuma Jamilu ya sake cewa a cikin risala da Imamun Ruhaili ya rubuta mai suna Mawqifu Ahli Sunnati wal Jama'a min Ahli al-Ahwa'i wal Bida'i, ya ce a samu ƙungiya, kai ka zamo kana yin ƙungiya, ka ɗauki siffa daga cikin siffofi na 'yan biɗa. Ba wai ashe in ki ɗaukan shawarin malaminka shine zai sa in zamo ɗan biɗa ba, ko in ki ɗaukan shawarin ka dan kana prof ba shine zai sa in zamo ɗan biɗa ba. Abu na biyu, ittiba'ul hawa, bin son zuciya. Kaman in ga nassi karara na ɗaukan hoto haramun ne, amma kuma in yi tawilin san ci gaba da ɗauka saboda fashion, saboda capacity. Wannan kenan. Hanya na uku da ake gane dan biɗa shine ittiba'ul mutashabih. A wayi gari mutashabihat yake bi na ayoyi. Allah ya ce fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'a, wato ainihin min ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili. Saboda haka kenan ashe idan mutum aka wayi gari yana bibiyan son zuciyarsa ta hanyar bibiyan mutashabihat a cikin Alqur'ani mai girma, to babu shakka wannan yana da siffa na yan biɗa. Kenan ashe lokacin da nake ɗaukan shawarin shugaban majalisar malamai ban zamo dan biɗa ba, saboda baya cikin siffofi da malaman sunna suka rubuta.
Kaji wannan siffa na huɗu shine mu'aradatu sunna bil Qur'an. Mutum ya tunkuɗe wato ainihin sunna, ya ce shi da Alƙur'ani zalla kawai zai addini, wanda kuma bai isa ba. Mutum ya ce al-iktifa bil Qur'an kawai. Mala ya ce hadha min alamati ahli bid'i, wannan yana daga cikin alaman yan bid'a, shine mutum ya ajiye sunna a gefe, kama ne ya kama riko da Alqur'ani zalla, ya ce hadisi ba zai fassara masa Qur'ani ba. To wannan alama ne na yan bid'a, wanda duka wayannan alamun ban samu kaina a ciki ba, babu ɗaya da nake indimami zuwa gare ta. To ta ina yaya Prof na zamo dan bid'a? Ta yaya yaya Prof na zamo dan bid'a? Ba na ɗaya daga ciki. Siffa na farko, ni ba ɗan ƙungiya ba ne. Siffa na biyu, ni ba na halatta hoto a ba mai son zuciya. Siffa na uku, duk abin da ban san shi ba bana shiga, bana bin mutashabihat. Siffa na huɗu, ban yadda cewa hadisi ba zai fassara Alkur'ani ba. Kawai dan shugaban majalisan malamai kawai ya ba da shawari ban ɗauka ba, shikenan yanzu na zama ɗan bid'a? A buɗe littafi a gwada mun wajen. In aka buɗe littafi aka gwada mun, magana ya kare. Zan ɗaga littattafai da yawa wanda suke magana, duk babu wanda ya ce idan wani malami, babban malami a ƙasa ya baka shawari ka ki ɗauka, ka zama ɗan bid'a. Babu wani malami a duniya da ya taɓa wannan magana sai yaya Prof. Haba yaya, haba yaya, yaya Prof, wannan baya daga cikin sifatu ahlil bid'i da malamai suka yi bayani akai, yaya Prof. Allah ya saka ma da alkhairi. Saboda haka kenan yana da kyau yaya Prof ya koma ya ɗan duba. Abu na gaba, alama na yan bid'a na shida, inji Imam Ruhaili, yace shine itlaqul alqabi ala ahli sunna. A wayi gari kana malamin sunna, kana babban malami, sai ka dubi wasu ahlus sunna, sai ka dinga ce musu yan taratsi, ka dinga sa musu laƙabi, yan taratsi ne, yan hayaniya ne, yara ne ba su da ilimi. Eh? To irin wannan, malai yace min alamati ahli bid'i, wannan alama ce ta yan bid'a. Kaga kenan ashe fa wannan magana ba na Jamilu ba ne, magana ne na wato ainihin Ash-Sheikhul Allama Ad-Doktor Ibrahim Ar-Ruhaili a cikin littafinsa na Mawqifu Ahli Sunnati wal Jama'ati min Ahli al-Ahwa'i wal Bid'a. Kenan ashe alama ta biyar, alama ta shida shine in wayi gari zan saka littafi in karantar, kai dan uwana ne ahlus sunna, ta yi ma kai yayana ne, sai ka fito sai ka mun itlaqul alqabi ala ahli sunna. Kana da yaqini ni ahlus sunna ne, amma kuma sai ka fito sai ka ce ka rataya mun wani suna, ka ce mun dan taratsi, ka ce mun dan neman suna, ka ce mun dan neman followers, ka ce mun malamin social media, ni kuma in ce maka malamin talabishin, ka ji haushi. To kaga kenan ashe yaya, lalle fa rukon wannan yaya, lalle rukon wannan suna a dinga cewa ‘yan taratsi ne yana daga cikin alama na ‘yan bid'a, sifatu ahlil bid'a ne, ba in ji Jamilu ba, in ji Imam Ruhaili. Ba in ji Jamilu ba, in ji Imam Ruhaili. Wannan kenan. Mas'ala siffa ta bakwai na ‘yan bid'a shine wato ainihin tarku intihali madhhabi salaf, shine wato ainihin su ajiye duk abin da suka samu magabatansu na ƙwarai. Magabatansu na ƙwarai sun rayu a kai, sai su ajiye shi wannan. Su dinga ɗauka hayaniya ne, su dinga ɗauka mu'amala da ‘yan bid'a shine daidai, su dinga ɗaukan kusantan ‘yan bid'a shine daidai, alalin magabatansu sun yi rubutu haramun ne. To babu shakka wannan yana daga cikin wato ainihin alamu na ‘yan bid'a. Ibn Taymiyyah yana faɗa: fal maqsudu anna al mashhurina min at-ta'if bayna ahli sunnati wal jama'a al-amma bil bid'a laysu muntahilina lis-salaf, bal ashharu tawa'ib bil bid'a ar-rafida. Ya zamo kana kallon hanyar da magabatanka suka rayu a kai, wannan hanyar kana ɗaukan shi kaman hayaniya ne. Bal ma yace ahlus sunna sune suke tafiya kan daidai, sune wadda usul ɗinsu at-tamassuku bima kana alaihi ashabun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, suna riko da abin da sahabban annabi suka yi riko da shi. Saboda haka yaya, ashe kenan fa wannan alamu ni fa har yanzu ban ga ɗaya nawa a ciki ba yaya. Yaya Prof, Allah ya saka da alkhairi, amma dai a gyara. Siffa na takwas shine takfiru mukhalifihim bi ghairi dalil. Siffan dan bid'a shine me? Takfiru mukhalifihim bi ghairi dalilin.
Ya kafurta wanda ya saba masa ba tare da dalili ba, ko ya badda'a ya ce wani dan biɗa ne saboda ya saba masa. Wallahi ya prof, wannan shine abin da Imam Ruhaili ya rubuta. Imam Ruhaili abin da ya rubuta kenan. Sheikhul Islam ya ce wa hadha alqawlu la yu'rafu an ahadin min as-sahaba wat-tabi'in lahum bi ihsan wala an ahadin min a'immatil muslimina, wa innama huwa fil asli min aqwali ahli al-bid'i alladhina yabtadi'una bid'atan wa yukaffiruna man khalafahu. Hali ne na yan biɗa, yayin da aka saba wa malamin da kai kake darajanta shi, yayin da malamin ka ya bada umarni wani bai bi ba, sai ka fito ka ce dan biɗa ne. Saboda haka daga cikin sifat na yan biɗa shine ka badda mutum dan ya saba maka, ka ce shi dan biɗa ne dan ya saba maka. Kuma wannan halin ni dai ban tsinci kaina a ɗaya daga ciki ba. Kai ya kamata ku sake ji. Halayya ne guda takwas siffofin yan biɗa, inji Imamun Ruhaili. Yace daga ciki a littafinsa na Mawqifu Ahli Sunnati wal Jama'ati min Ahli al-Ahwa'i wal Bida'i, siffa na farko yace siffa ne na yan biɗa a samu mutum na ƙungiya. Siffa ne na yan biɗa a samu yana bin son zuciyansa, yana iya ɗaukan hoto, yana iya riƙe carbi. Siffa ne na yan biɗa a samu yana bin ittiba'ul mutashabihat. Siffa ne na yan biɗa ya takaita da zallan Qur'ani, ya ce shi baya bukatan hadisi ya masa fassara. Siffa ne na yan biɗa a samu yana sake ma wasu waɗanda ba ɗalibansa ba, yana ce musu yan me, yan taratsi. Siffa ne na yan biɗa a samu wato ainihin mutum yana ganin salaf da suka gabata su ba su gane rayuwa ba, yanzu shine ya gane. Saboda haka mauƙifin su da su ba sa mu'amala da yan biɗa ba su gane ba ne. Saboda haka wannan mauƙifin wauta ne. Shi wanda ya gane shi a yanzu shi capacitated ne, saboda haka hanyarsa shine daidai. Siffa na takwas, idan ka saba ma ra'ayinsa to zai ce kai dan biɗa ne. In ka saba wa ra'ayinsa zai ce dan biɗa ne kai, kawai kafirta ka. Wayannan su ne siffofin yan biɗa da malamai suka yi rubutu akai. Sa'annan siffofi na yan biɗa, ku taya ni. Wannan littafi littafi ne na Sharhu Sunna. A cikin Sharhu Sunna, Malam Imamul Barbahari yayi ishara, ni dai na duba ban ga inda Imamul Barbahari a cikin Muwasafatu Ahli Sunna, Muwasafatu Ahli Bid'i yayi magana akan idan wani babban malami ya maka magana ka kiji to ka zama dan biɗa ba. Ni ban gani ba, amma na ga inda Imamul Barbahari ya ce wa man Arafa ma taraka ashabul biɗi min as-sunnati wa ma faraqu fihi fatamassaka bihi fa huwa sahibu sunnati. Imamul Barbahari ya ce duk wanda ya fahimci wani abu kaman Salatul Fati ya gane na yan biɗa ne, sannan ya batta kuma ya mata saki 12, kowa ya sani ina ɗaya daga cikin waɗanda suke gaba da Salatul Fati a Najeriya. Sai ya ce wa man Arafa ma taraka ashabu albida'i min as-sunnati wa ma faraqu fihi fatamassaka bihi. Yan biɗa suka bar wani abu, yan biɗa suka bar salatin Annabi, mu muka yi riko da shi, kuma na tsanin Salatul Fati na koma na yi riko da salatin Annabi, ha? To fa huwa sahibu sunnatin, wanda ya riko da wannan. Imam al-Barbahari dai wanda sama da shekara 1200 ya gabata malami ne na sunna, sai ya ce to fa huwa sahibu sunnatin, to wannan mutumin ya zama ahlus sunna. To yaya Imam al-Barbahari ya ce wanda ya riko da abinda dan biɗa yayi ya watsi da shi, shi ahlus sunna ne, kai kuma yanzu yaya prof zaka zo ka wanda ya saba wa malamin ka kace shi dan biɗa ne? Ni dai na duba Imam al-Barbahari a cikin Fihras nasa akwai abubuwa da yawa da ya magana akan su. Imam al-Barbahari yayi magana akan ahlul ahwa'i yad'una ila wato ainihin ila saifi. Imam al-Barbahari yayi magana akan al-hazaru min mujalasati ahlil biɗi. Imam al-Barbahari yayi babi guda yace al-hazaru min mujalasati ahlil biɗi, amma kuma yayanmu yana zama da su suna ɗaukan hoto. Shi ba mu ce masa dan biɗa bane, amma ni na saba malamin sunna ne ya bani shawari ban ɗauka ba, ni an ce mun ni dan biɗa ne. Imam al-Barbahari yayi magana yace la yusni ala ahli al-biɗi wa illa man huwa mithlahum, ba wanda yake yabon dan biɗa sai dai kaman su. Kuma an samu shi yana kiran yan biɗa, Yana mene? Yan bid'an nan yakan kira su, yakan rabe su a wasu lokuta. Imamul Barbahari yayi magana a cikin littafinsa, wato ainihin as-sunna, wa'annan abubuwa gaba ɗayansu yayi bayani akan alhazaru, alhazar akan mujalasata ahlul bid'ah da kuma nisantansu. To amma idan da za mu zo mu duba wannan littafi, wallahi, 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 wallahi sun yi hannun riga tare da yayanmu, saboda yayanmu yakan ɗauki hoto da su. Shi Imam Bukhari gashi abin da ya faɗa, yace bai kamata a ganka da malami dan bid'a ba. Yace man azzama sahiba bid'atin faqara ana ala hadamil islam. Duk wanda ya girmama wani malami dan bid'a a iyafar suka haɗu suka ɗauki hoto, to ya taimaka wajen rusa musulunci. Wannan Imam Barbahari ne. Amma duka firas da na duba, babu inda Imam Barbahari ya ce idan malamin sunna ya baka shawari baka ɗauka ba, ka zamo dan bid'a. Ya aka yi haka yaya? Yaya, ya aka yi ni kawai dan an bani shawari ban ɗauki shawarin malamin nan ba, ya aka yi na zamo dan bid'a? Eh yaya, haba yaya, haba yaya. Imam al-Barbahari bai bar da mutum akan wannan ba. Kuma littafi ne babba, Sharhu Sunna, wanda kai ka sani. Na taho abin ya daure mun kai, sai na nemi littafi na Khalqu Af'alil Ibad, na bincika Imam al-Bukhari, littafi ne da akan tauhidi da kauracewa yan bid'a. Amma dai ni fa ban tarar da Imam al-Bukhari yayi magana akan idan malamin bid'a ya baka shawari, idan malami, babban malami a ƙasa ya baka shawari, ka ki ɗaukan shawarinsa, babu shakka to ya ka zamo ɗan bid'a ba. Ban samu ba yaya. Yaya, a bincika a duba mun. Littafi na biyu kenan. Littafi na uku, na zo nan na duba Aqidatu Salaf, na duba Aqidatu Salaf wa Ashabil Hadith, wa Ashabil Hadith, shekara 1200. Amma yaya, ban samu ba. Ban ji inda Imamu Sabuni ya bayyana yana cewa akan cewa ya kamata idan aka maka, in ka aka baka shawari ka ki ɗaukan shawari, ka zamo dan bid'a ba. Wannan littafi na uku ne yaya. Ga littafi na huɗu, Imamul Muzani. Na duba Sharhu Sunna nashi yaya. Yaya, na duba Sharhu Sunna na Imamul Muzani, ni ban ga inda ya ce idan bijimin malami yayi magana ka ki ɗaukan shawarinsa ka zamo dan bid'a ba. Yaya, a ina ka samu wannan karatun? A ina wannan karatun yake? Dan Allah yaya, ka taimake mu, mu ɗaliban ilimi ne. Fito da littafin ka karanta mana cikin maganganun magabata ta inda idan mutum ya saba wa maganan babban malami a ƙasa ya zamo ɗan bid'a. Yaya, babu a cikin Sharhu Sunna fa na Imamul Muzani. Wannan littafi na nawa? Na biyar kenan. Ga littafi na shida, wannan Sharhu Itiqadi Ahlus Sunna ne, sama da shekara 1000 yaya an buga wannan littafin. Ni dai na bincika, na duba, na leƙa yaya, babu inda aka ce idan har aka wayi gari malamin sunna da ya girme ka ya baka shawari ka ki ɗaukan shawarinsa, daga ranan ka zama dan bid'a. Yaya, ban ga wannan karatun a cikin Sharhu Itiqadi Ahlus Sunna ba, kuma ka san littafin. Yaya, littafi na shida ne wannan. Yaya, na sake zuwa ga littafi na bakwai nan, na buɗe Al-Ibana na Ibnu Batta. Manya manyan littattafai ne sama da shekara 1000 akan aqida. Yaya, a duk cikin littafin nan daga farko har ƙarshe, na karanta wannan littafin daga farko har ƙarshe yaya, dukka abin da na bincika a ciki da wanda na sani da wanda na bincika a firas duka, yaya, babu inda aka ce, yaya prof, babu inda aka ce idan mutum ya saba ma wani malami a garinsu ko a ƙasansu yau ya zamo ɗan bid'a. Yaya, wannan karatun yaya, a ina aka samo shi? Ka taimake mu ka ba mu littafi yaya. Aqidan Ahlus Sunna, duk wani babban malami a ƙasa idan ka saba masa ka zama dan bid'a. Yaya, taimake ni dan Allah ka bani wannan sunan wannan littafi. Yaya, na san ka san Ibnu Khuzaima, yayi littafi sama da shekara 1200, ga ta nan Kitabut Tauhid na Ibnu Khuzaima. Yaya, a cikin littafin nan ya bugi aqida, ya ragargaji yan bid'a, ya taba mas'alan sifa. Yaya, wannan shine littafi na takwas. Littafi na tara ya littattafai tara na duba, babu inda cikin magabata suka ce idan akwai babban malami a ƙasa yaya, idan har ka saba masa ka zamo ɗan bid'a. Yaya, babu wannan karatun. Ka taimake ni dan Allah ka bani littafin, ko suna a turo yara su rubuta dan Allah, ko suna a turo yara su rubuta dan in je in karanta in karu. Yawa, in je in karanta in karu. Yaya, wannan shine littafi na tara. Yaya, akwai Al-I'tisam, ga Al-I'tisam na Imam Shatibi, Sama da shekara 800. Yaya, kaf littafin nan da na buɗe, babu inda Imamu Shatibi ya yi magana akan cewa idan akwai babban malami a ƙasa, in aka samu babban malami a ƙasa ya baka shawari kake ɗaukan shawarinsa ka zama. Littafi na 10 wanda a cikinta babu inda aka ce idan ka saba babban malami a ƙasanku ka zamo ɗan bid'a. Ni ban ga wannan karatun ba, ban gani ba, ban gani ba, ban gani ba. Yayi magana akan wato ainihin bid'a. Na'am, saboda haka yaya, wannan shine cikon littafi na 10, ban gani ba. Sai na ce to ko daga magabatanmu na ƙwarai ne, to me dai hana in ɗauko Ihya'us Sunna mana? Ga Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na babban malami wato ainihin Sheikh Usman bin Fodiyo. Ni dai na duba na ga inda ya taɓa biɗa, yayi bayani akan haddus sunna. A cikin Fihras idan ka tafi zaka tarar da bayanai masu kyau. Yayi magana akan haddus sunna, yayi magana akan wujub ittiba'i sunna, yayi magana akan adillatu wujubi ittiba'i as-sunna. Wallahi yaya, ni a cikin littafin nan ban ga inda aka ce idan malami a ƙasa ya baka shawari ka ki ɗaukan shawarinsa ka zamo ɗan biɗa ba. Ya ina neman littafi, wannan ita ce cikon ta 11. Yana da kyau in faɗa wa yaya, littafi na Sharhu Lum'atul Itiqad na duba cikinsa ban gani ba, ban ga inda aka ce idan na saba ma wani malami, in na saba ma wani malami shikenan ya bani shawari ban ɗauka ba na zama ɗan biɗa. Wayannan su ne littattafai guda 12 wanda duka a cikin su babu. Yanzu ina neman a kawo mun littafin da ta ce idan har ka saba wa malami in ya baka shawari ka ki ɗaukan shawarinsa ka zamo ɗan biɗa. Ina jira sako ne ta kai wa yayanmu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya saka da gidan aljanna. A gurguje saboda sha'anin lokaci. Abu na gaba shine mika sako ne da jinjina da godiya zuwa ga ƴan uwana malamai, zuwa ga ƴan uwana ɗalibai da kuma malamai waɗanda suke ƙasa na cikin jiha da waɗanda suke waje. Na gode matuƙa sosai. Wannan gyara alhamdulillahi wallahi ina ya habbaza da shi kuma ina karɓa. Daga nan ciki waɗanda suka yi gyara yayin mu irin su Sheikh Aliyu Abdallah, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu a cikin mizanin su. Wanda suka yi gyara daga waje, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Suleiman, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan gyara na yi na'am da ita kuma na karɓa insha Allah ta'ala. Inda nake da kuskure zan yi ƙoƙari in gyara. Sai dai idan ya zamana littattafan karatun da na yi na baya duk ana bukatan a dawo da su, to lalle ƙwarai da gaske da bukatan a dawo da su domin a ci gaba da ciro wa'annan abubuwan. Dan abin da na ga yake yawo abu ne wanda kusan shekara 3 baya ya faru, wanda na zo fassara ayan fataqabbalaha rabbuha bi qabulin hasani, na fassara ba daidai ba. To idan haka ne na fassara ba daidai ba shekara 3, a nan wajen nake son isar da sako. Shekara 3 da ya gabata, tun Dr. Idris na raye na fassara wannan ayan. A lokacin Dr. Idris na raye, Dr. Idris na raye, wannan fassaran aya na fassara shi. Dr. Idris ya shiga jinya, Allah ya masa rasuwa. Ayan tana nan a haka a ba daidai ba, har ya zo ya rasu, yau shekara 1 da rasuwansa. Ta yaya a lokacin da Dr. Idris yake raye fassaran wannan aya bata rusa da awarsa ba? Ta yaya, tambaya ne zan yi, ta yaya fassaran wannan aya da ake yawo da ita a matsayin ita ma za ta rusa da awan dakta? Yaya aka yi dakta yana jinya wannan fassara da na yi ba daidai ba bata rusa da awarsa ba? Ya aka yi dakta ya rasu shekara guda fassaran da na yi ma wannan ayan bata rusa da awarsa ba? Tambaya ne. Ashe kenan abin ya faru shekara 3, akwai wata manufa. Karnukan ƙungiya waɗanda aka turo suke so su zo su yi aiki, da suka lashi takwabin dolan dole, damuwarsu shine in kauce in ba su waje, hankalinsu ya kwanta, su samu daman cin karensu ba babbaka. To albishirinku, idan kurakurai na da su rusa da awan dakta, to ya kamata ku yi adalci. Sakamakon haka kuke ta insisting, kuke turo yaranku yan social media ku da wato ainihin mukarrabanku akan cewa lalle a kore shi, a mene a kore shi, Akan kujeran Dr. Idris a kore shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi in na ga irin wayannan abun, dariya kuke bani. Dr. Idris bawan Allah ne wanda ya zo ya aiki wa sunna. Dr. Idris, ikhlasinsa da tsayuwarsa akan addini ta kai shi inda ya kai. Ko Dr. Idris in hau kujeransa ko ba in hau kujeransa ba, da'awata idan Allah maɗaukakin sarki ya sa da ta je inda da ta je, da ta je. Idan kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa bisa jarrabawa ya ga ba dan Allah nake yi ba, Allah maɗaukakin sarki zai iya dakatar da wannan. Shikenan, sai kowa ya huta. Amma yana da kyau ka sani lallai abin da yake tabbatacce shine hawa kujeran Dr. Idris ba shine da'awan sunna ba a Najeriya. A'a, amma ya aka yi hankalinku yake tashi da wannan? To ya kamata ku tuna, cikin 'yan aiki da kuka turo akwai wanda aƙidarsa, matafiyarsa ba irin na daktan ba ne, dan ku yana da fahimta ne irin na madakhila, kuma yana hawa kan kujeran, kuma yana karantarwa, kuma daktan ya sani. Kamar yadda a lokacin da nake kurakurai na, dakta ya sani ina kurakurai na a gefe, bata shafi da awarsa ba. Kamar yadda yanzu kurakuran da nake yi din ba a majalisin sa ne ba, ba ta da alaka da majalisin shi yawa. To in haka ne, na yi kurakurai tun na raye, ya gyara mun wasu. Bayan rasuwansa na ci gaba da kurakurai na, ina karatu. Haka ne? Saboda haka ƴan ƙungiya su suna ƙaunar da awarsa, saboda haka suke so a kore ni, kurakurai da nake dai taba mene, dai taba da'awarsa, saboda suna ƙaunar da'awa. To amma kuma ga wani ɗan madakhila a cikin da'awar wanda tun na raye yana hawa kujeransa, yana karantarwa, yana hawa juma'a, yana komi. Sannan kuma malam yana faɗa da wannan tafiyar madakhaliyanci din, yana faɗa da ita. Malam yana faɗa da fikira irin ta mene, irin ta madakhaliya, amma shi yana hawa yana karatu. Tattare da malam ya san kurakurai na, a ranar da zai yi tafiya na ƙarshe, zaman wasiya da na ƙarshe, ina nan a ciki. Ni ina da kurakurai, wancan kuma yana da fahimta da fikira ba irin na malam ba, amma dukkaninmu ya neme mu. Ka ji wannan? To yanzu idan kurakurai na da su taɓa da'awan dakta, saboda haka ƴan izala suke so in bar majalisin Dutsen Tanshi, su suna son da'awar ta ci gaba. Haka ne? To idan na tashi tafiya, da'awar ku ta ci, addu'an ku ya ci, aka ce an sallame ni ina kurakurai, kar in bata da'awan dakta, to sai a sallame mu tare da wanda shi kuma fikiransa ba iri ɗaya ba ne da na dakta. Shi yana da mene? Yana da fahimta irin na madkhaliya. Fahimtansa fahimta ne irin na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Yawa, shi yasa duk zaluncin da ake ba zai taɓa wa'azi akan ana zalunci a Najeriya ba. Duk cin amanan da ake yi, duk kisan da ƴan bandi suke yi, ba zai taɓa yin wa'azi akan ana kashe musulmai ba. An gane wannan? Wannan saboda me? Saboda shi na da fahimtan wannan ba daidai ba ne, kuma yana kan mimbarin, kuma yana karantarwa. To idan kurakurai na za su jawo a sallame ni in tafi, to shi ma fikirarsa, tunaninsa da tafiyarsa da matafiyarsa ba irin na malam ba ne. A sallame mu mu tafi tare da shi, dan dukkaninmu za mu iya jawo matsala wa da'awar malam a mizanin ƴan izala. Su kuma suna son da'awar malam. Haka ne? Wannan shine amsar da na bayar. Dalili, saboda kuwa kafin malam ya rasu akwai ranar da shi wannan mai wannan fahimta na Rabi ibn Hadi al-Madkhali din yana karatu, malam ya sauko daga sama, ba shi da lafiya, ya masa kata-kata akan cewa dan me yasa idan ya zo yin bayani baya laƙanta bayanansa da waƙi'in abin da ke faruwa. Ya ce masa ba zai rusa masa da awarsa tun na raye ba. Yawa, to kaga kenan yanzu ‘yan izala suna so a kori Jamilu kar ya ɓata da'awan Dutsen Tanshi na Malam Idris, saboda shi masoyinsu ne, suna son da'awansa. Ha? To abin da zai faranta musu rai, suna turo 'yan social media su, to a haɗa koran guda biyu za a yi. Idan suka cimma haƙa aka kori Jamilu, to sai a kori wancan wanda shi ma da a wasu ba iri ɗaya ba ne, shi ma ya je ya nemi abin da yake. Kaga shi kenan, falillahi alhamdu, sai a bar Dutsen Tanshi sai ta zauna lafiya. Ƴan izala sai su dinga yaɗa da'awar yadda ya kamata. Wannan shine saƙon. Alhamdulillah, alhamdulillah, saƙon kenan. Saƙon fa ya tafi, saƙon kenan. Alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wannan kenan. Abu na gaba, magana akan kurakurai da gyararraki.
Wallahi ina na'am, kuma na yadda. Na ce duk wanda zai zage ni, ka ce jahili ka yi gyara, na yadda. Ka ce wawa ka yi gyara, na yadda. Ka zage ni ka huce haushi, na yadda. Nan ma addu'a nake binka da shi, Allah ya saka ma da alkhairi. Ina ba ta an gane. Allah ya saka maka da alkhairi. Amma dai yana da kyau bari dan karanta maka wani abu cikin wannan littafi na Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam. Sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam suna samun saɓani akan ma'anoni da mene da kuma fassara ayoyi. Wani ma ya je fassara aya ba daidai ba. To amma da ke Allah suka nufa, za a zo a gyara. Ba za a taɓa ce maka kai jahili ba ne, wawa ne kai, kaza ba ne ba. A sai a gyara, sai a wuce gaba. Taho cikin wannan littafi na Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, a shafi na 53 ya kawo wani bayani, yake cewa: bina'an ala annahu kadhalika fil lugha, wa in kana qad ja'a fil ahadisi ahadisan sahiha tubayyinu anna al-khamra ismun li kulli sharab muskir. Yace bina'an akan abin da ya gabata gaba ɗaya, ginin da aka yi shine akan samu wani sahabi yakan zo ya fahimci wani abin da Annabi zai faɗa dangane da giya a matsayinta na almuskir, abu mai bugarwa. Wata sai a zo a samu saɓani na bambancin mene fassara. Wani ya fassara bisa abin da ya fahimta a ƙauyensu yadda suke amfani da kalma, wani kuma ya fassara ba daidai ba, amma za a gyara masa sai a wuce wajen. Wataratan likaunin lafz mushtarikan, wani lokaci zai iya yiwa a samu lafazin da kake so ka fassara mushtarikan, yana ɗaukan wato ainihin ma'ana guda biyu, au mujmalan, ko a dunkule yake, au mutaraddidan baina haqiqatin wa majaz, ko kuma ya kasance yana ɗaukan ma'ana na haƙiƙa, yana ɗaukan ma'ana na majaz. Fa yahmiluhu ala al-aqrab indahu, sai ya zama sahabi sai ya ɗauki ma'ana na kusa da shi, wa in kana al-muradu huwa al-akhar, ko da kuwa ma'anan wani abu ne na daban. Kaji wannan? Sai ce kama hamala jama'a min as-sahaba, kaman yadda tawagan sahabbai da yawa fi awwalil amri suka ɗauka a farkon al'amari faɗin Allah madaukakin sarki al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr ala al-habli, sai suka ɗauka kan igiya ne. Kama hamala akharuna qawluhu ta'ala, kaman yadda wasu suka ɗauki faɗin Allah maɗaukaki famsahu bi wujuhikum wa aydikum, sai suka ɗauka alal yadi ila al-ibti, suka ɗauka wannan shafan na hannu ana so a yi shi ne ko wanke hannu tun daga nan mafarin hannu har zuwa hammata. Waye ya ce musu jahilai bisa abin da suka fahimta, bisa fassaran da suka yi ba daidai ba? Waye ya ce musu jahilai a cikin sahabbai? Ba wanda ya kira su da suna jahili. Gyarawa ake yi sai a wuce wajen. Kaga inda ake gyara mai amfani kenan. Yace wa taratan likauni dilala minan nassi khafiyan, zai iya yiwa abin da nassin yake nuni boyayye ne. Fa inna jihatad dilala al aqwal muttasi'a jiddan, sai a samu fuskokin da mafuskantan ma'anonin wannan abin yake ɗauka yana ɗaukan abubuwa da yawa. Ya tafawatun nas fi idrakiha, mutane da yawa sai su mene za su ɗaukaka wajen fahimtan abun, kowa da yadda zai fahimta. Wa fahmi wujuhil kalami, wani zai fahimci mafuskantan maganan wani abu ne na daban, wani ma ya fuskanta mafuskantan maganan wani abu ne na daban. Bi hasbi manhil haqq subhanahu, gwargwadon yadda Allah ya buɗe masa zuciyarsa na fahimtan gaskiya. Wa mawahibahu, da kuma mene, da kuma kyauta da Allah ya masa. Summa qad ya'rifu ar-rajul min haythu al-umum, da yiwuwar mutum ya fahimci abu ta fuskan bai ɗaya, wala yatafattanu li kauni hadha al-ma'ana dakhilan fi dhaka al, amma ba zai gane cewa wannan ma'anan yana ɗauke ne a cikin ma'ana na bai ɗaya ba. Summa qad yatafattanu lahu taratan summa yansahu ba'da zalik, da yiwuwar ya iya fadakantuwa ya gane wannan ma'anan wannan ayan kaza ne, kafin ya zo ya zauna ya san ma'anan ayan, da ya zo ya zauna kuma ba wahayi ake masa ba, sai Allah sai shedan ya mantar da shi abun, sai ya zo ya fassara muku abin da ba daidai ba. Yace wa haza babun wasi'un. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wallahi wannan abun babi ne mai faɗi jiddan sosai, la yuhitu bihi illa Allah, ba wanda ya isa ya kewaye shi sai dai Allah, duk iliminka. Sai ya ce kai wa qad yaghlitu ar-rajul, yana iya yiwa mutum yayi kwaba kamar yadda ne yadda suke faɗa, kwaba ne fasaran ba daidai ba ne. Sheikhul Islam ya ce da yiwuwar mutum yayi kwaba, fa ya fahamu min al-kalami, sai ya fahimta a cikin magana kamar yadda na yi wannan kwaban, ma la tahtamiluhu al-lugha al-arabiyya, abin da gaba ɗaya ma yaren Larabci baya ɗauka, sai ka zo ka fassara kuma ba haka ba ne. Allati ba'asar Rasul sallallahu alaihi wasallam biha, wanda Annabi Allah bai turo shi da shi ba, kuma ba haka Allah yake nufi ba, sai ka zo ka fassara cikin kwaba. To me sahabbai suke yi? Sai su gyara maka, sai a wuce wajen.
To lokacin da kuka samu, me ya kamata ku mun? Sai ku gyara mun, sai ku wuce wajen. Amma jahili ne, amma wawa ne, amma daƙiƙi ne, akwai huce haushi a ciki. A ciki akwai mene? Akwai maganan cewa an yi raddi wa malaminka. A ciki akwai maganan cewa kai dan ƙungiya ne. A ciki akwai maganan cewa kana amfani da kungiyanci. Wannan ita ce kawai. Amma in maganan ilimi ake yi, to gashi gashi nan. Kenan a lokacin da na zo fassara aya na yi kwaɓa, dama tuntuni malamai sun yi rubutu akan haka, akwai irin wannan. To lokacin da kai ka ji kwaɓan, yaya za ka yi? In kai ba tantirin jahili ba ne, sai ka zo ka gyara. In ka gyara, shikenan, sai ka wuce wajen ka ce Allah ya sa ya kai masa ya gyara. Amma lokacin da ka zo, wane jahili ne, wane kaza kaza ne, wannan kuma akwai huce haushin an yi raddi wa malaminka a ciki. Akwai huce haushin an yi raddi wa malaminka, akwai tsana a ciki, akwai son dolen dole sai ka mene, sai ka daina, sai ka jawo wato ainihin Allah Maɗaukakin sarki wai ya ɗaga mutane daga ji ne su koma suna jin malaminka. Ba ni na sa su ba. Saboda haka a ƙarshe zan yi kira. Gyara da aka mun akan aya, na karɓa, na karɓa, na karɓa. Duk wanda suka mun gyara, Allah ya saka musu da alkhairi. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam akan tambaye su, ka duba iza jaa nasrullahi wal fatah, Umar bin Khattab yayi tambaya, duka ba wanda ya ba da amsa daidai. Sai wa? Sai Abdullah bin Abbas. Yawa, Annabi ya zo yayi tambaya, ya ce a cikin wato ainihin bishiya ko ta bushiya tana kama da mumini, tana kama da mumini. Abdullah bin Umar ya sani, duk sahabbai suka yi ta canki canki. Fa waqa annasu fi sharril bawadi, haka suka dinga yawo a cikin bishiyoyi, amma ba su canka daidai ba. Sai waye canka? Sai wa? Abdullah bin Umar ma bai faɗa ba. Annabi ya ce innaha nakhla. Daga baya ce wallahi ita ta zo a zuciyata. Har Umar ya ce da ka faɗi wannan abin da yafi duk wani abin da mallaka a nan duniya. Saboda haka ya ƴan uwa, kuskure kai kuskure a gyara maka ba wani abu ba ne, kuma ni ina maraba da lale da wannan. Na gode wa Allah, wallahi na gode wa Allah. Ko a haka hakata ta cimma ruwa. Dan babban abin da nake fata shine mutane ɗaliban ilimi da ƴan yawon gidan siyasa da ƴan yawon siyasa, wane na son wane, wane na son wane, ana da kuwa a koma kan littafi, a ci gaba da buguwa akan mene? Akan ma'anonin kalmomi, a ci gaba da buguwa akan maganganun magabata, a ci gaba da buguwa akan maganganun mene? Fasarori. To kaga alhamdulillah kuma an koma kai, haka ta cimma ruwa. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. A ƙarshe kira zan yi wanda suke ta fatan saboda mutane sun koma kar a batar da su, kar a yi wane ne. Ina kira gare ku, duk wani ɗalibin da ya san yana bi na ko yana bi na ne, yana saurara na ne saboda Dutsen Tanshi, dan girman Allah ka koma ka dinga sauraron wa'yancan malaman, ka daina saurara na, ka bari. A Dutsen Tanshi akwai manya-manyan malamai, akwai manya-manyan malamai. Sheikh Suleiman Manzo babban malami ne kuma yayanmu ne. Sheikh Aliyu Abdallah babban malami ne kuma yayanmu ne. Sheikh wato Ibrahim Mangu babban malami ne kuma yayanmu ne. Dan girman Allah ka haƙura da saurara na. Ni ina karatu na wa ƙananun ɗalibai ne, ka je ka nemi manyan malamai ka ci gaba da sauraron su. Wannan shine wato ainihin red line ɗin da nake so in ja. Karatun Almusannaf da nake ba a Dutsen Tanshi nake yi ba. Yaya za ku zo kuna jingina wa Dutsen Tanshi abin da ba a can nake yi ba? Karatun Almusannaf ba a Dutsen Tanshi nake yi ba. Karatu na Khalqu Af'alil ba a Dutsen Tanshi ba. Nasa'i ba a Dutsen Tanshi ba. Ha'iya ba a Dutsen Tanshi ba. Littafi ɗaya ne fa tak a Dutsen Tanshin nan. Ku je ku ɗauko shi, na yi kuskure ku yi gyaran kuskuren, sai ku jingina wa Dutsen Tanshi. Amma ba abin da ya haɗa Dutsen Tanshi da karatun Almusannaf da nake yi. In kuka yi haka kun zalunci mai wajen, kuma za ku tsaya gaban Allah. Karatun Almusannaf da awan Jamilu ne, ba da awan Dutsen Tanshi ba ne. Wannan shine. Kuma na gaya muku, duk duniya ba wanda ya rage ya dawo ya hana karatun Almusannaf sai Annabi Isa, insha Allah. Idan da zai bayyana yanzu ya ce Jamilu daina karantawa, magana ya ƙare. An gane? Insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine saƙon. Sakonni na kenan guda biyu, na yi bayani. Gyara na karɓa, a kawo wani kuma a sake min, insha Allah ta'ala zan karɓa. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Ina wa kowa addu'a da fatan alkhairi, yan uwa ahlus sunna.
Kowa ina kaunan shi. Allah ya samu a aljanna, Allah kuma ya sa Allah muka nufa a cikin wannan al'amari. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Al-musannaf karatu na nan tama tama, ba fashi, ba fashi, karatun al-musannaf ba fashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.